Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'in na Lela ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Nuwaira ta fahimci kanwata Hairana, har ta alkawarin za ta bata goyon baya kuma za ta taya ta da addu'a da fatan Allah ya sa burin ta ya cika. To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu dora. Bayan sun kai gida ne mama ta kalli Hairana ta ce, "Ya na ga idanki kamar kin yi kuka?" Da murmushin yaƙe Nuwaira ta karɓe zancen da cewa yanzu ƙwaro ya shiga mata idan nata, shine na hure mata shi. Mama ta ce, "Ayya, sannan aiko ga idan har ya ɗan yi ja." Nuwaira da Hairana kenan, mai sauraro, su uku iyayen nasu suka haifa. Yayansu Sabir shine na farko, ya gama karatunsa, yana aiki a ma'aikatar mahaifin nasu. Bai yi aure ba har yanzu, yana dai laliban wacce za ta dace da shi. Sai Nuwaira mai shekaru 26 yanzu, sai Hairana mai 24. Babansu dan boko ne, hakan yasa yake ta jan hankalin mahaifiyar tasu kan cewar baya son yaran su yi aure da wuri, ya fi son su yi karatu mai zurfi, sannan daga nan sai ya aurar da su. Haka ba dan maman nasu taso ba, ta yarda da tsarin nasa. A yanzu Nuwaira ma ta gama nata karatun business, ita ma ta karanta, tana aiki ita ma da mahaifin nasu, sai dai ba ta ɗaukar aikin da mahimmanci. Hakan yasa ya ce mata ta fito da miji ya mata aure, amma ta nutsu sosai, ba sauri yake ba. Ta ce mai to. Yayin da Hairana ta gama secondary school ta tsaya kam, don kwata-kwata Hairana ba ta son karatu. Yarinya ce mai son wasa, wasa ya mata yawa tun tana karama. Tana da ɗan fitina haka ɗan, tana da saurin kuka, abu kaɗan kai mata sai ya ɓata mata rai ta hau kuka, amma son ba ta riƙo, kuna yin rikicin a nan wajen to ya wuce kenan. Tana da kyau sosai don fuskarta mai faɗi ce, mai ɗauke da ɗan hanci wanda shi dai ba za a kira shi dogo ba kuma ba za a kira shi gajere ba. Tana da idanu manya masu masifar kyau, wanda idan ta kalle ka da su nan take zaka ji ƙaunar su ta kama ka saboda tsabagen kyansu. Fuskarta dai tana ɗauke da irin wannan kyan da ake kira kyan nutsuwa, ma'ana sai ka nutsu zaka dinga ganin kyan nasu yana ƙara fito maka. Sannan fara ce sal kamar ka taɓa jini ya fito. Tana da gashi, kasancewar mahaifiyarsu mai gashi ce. Yayin da Nuwaira ta kasance jar mace, irin wannan tsaftataccen farin nan mai tsayawa a rai, ma'ana bata yi fari sol ba, ta yi irin farin nan mai kyau wanda yawanci mutane suke son irinsa. Tana da doguwar fuska mai ɗauke da dogon hanci, idanta masu kyau irin na mai jin baccin nan. Tana da sanyin murya mai tafe da shagwaba zalla, da wuya kai zaman awa ɗaya da ita baka gane shagwabar Nuwaira ba, don ta fi Hairana shagwaba sosai. Hakan ya sa Hairana ta raina ta, ganin kamar duk abin da take yi tana yin sa da yarinta. Hairana ta kasa fahimtar hakan, halittar ta ce. Sannan Nuwaira ba ta da wani wayo, don Hairana ta fi ta wayo nesa ba kusa ba, amma da ke Nuwaira ta girme ta ba zai zama akan komai ta fi ta wayo ba. Da fatan mai sauraro zai fahimta. Haka a zahiri da baɗini dama Nuwaira ta fi Hairana sauƙin kai, kuma ta fi Hairana tausayi, sannan ba ta son ta ga mutum yana kuka sosai. Wannan yakan sa ta jin tausayinsa nan take. Hairana ba ta kula samari sosai, don ko ta kula ka ba za ta baka haɗin kai kuraya so ba. Kuma kullum idan ta fita dawowa take da samari kala-kala, wannan shine labarin su. Hairana dai wannan dare ba abin da take iyawa sai tunanin masoyin nata, wanda bata san sunansa ba, bata san daga ina yake ba, bata san waye shi ba. Wannan yasa take ta damun Nuwaira da mutsu-mutsu. Da Nuwaira ta ga ba za ta dai bata ta yi bacci ba, gashi kuma tsakiyar dare ne, sai kawai ta ce mata su tashi su yi lafila. Sam Hairana bata yi musu ba. Haka suka tashi suka yi wa alwala suka hau yin sallah. Washe gari bayan sun tashi sun gaisar da iyayen nasu, bin babansu Nuwaira ta yi don zuwa aiki. Hairana ko bari ta yi sanda ta gama aikin gida can kusan ƙarfe 11, sai ta fice a bayan idan mamansu. Aiko can ta haura saman layin nasu inda ta haɗu da shi jiya. Ga mamakinta nan ta gan shi jingine jikin motarsa da makullin motar a hannunsa.
Ya haɗu sosai cikin shigarsa ta riga da wando. Wando jeans ne blue, sai rigarsa t-shirt ce ita ma blue, sai ya ɗora suwaita a kanta wacce ta sauko masa zuwa gwiwarsa. Hairana ta sakar mai murmushi, ya mayar mata a hankali. Ganin hakan sai ta zauna kan wani dakalin ƙofar gidansu wata ƙawarta Ummi, sai kawai ta zuba mai ido. Mamakinta ya kama shi yanda ta zuba masa ido, haka shi ma ya zuba mata. Can dai da ya gabata da niyyar kawar da fuskarta daga can, sai ya ɗaga mata gira, murmushi ƙara sakar mai, sai kawai ya to inda take a hankali, ya zauna gefen dakalin da take, ya ce da ita, "Ga ki kyakkyawa da ke, amma sai kika zo a kurma." Sun koyar da kanta ta yi da cewa, "Ni ba kurma ba ce." Cije leɓensa ya yi kaɗan alamar muryar ta daɗi, sannan ya ce, "To me yasa ki zuwa sani a gaba kawai kina kallo na?" Kallonsa ta yi da ƙaramar murmushi ta ce, "Ba kawai ba ne, tukunna ma me ya kawo ka layinmu? Me kake nema? Alamu sun nuna abin da kake nema mai matuƙar muhimmanci ne a gare ka. Jiya ka zo, yau ma ka ƙara zuwa." Kallon inda suke ya ce, "Haka kawai na ji ina son na gaya miki gaskiya, duk da dama ni ba maƙaryaci ba ne. Na zo kashe wani abokin aikina ne." Dariya Hairana ta yi da ɗauke kallonta daga gare shi ta ce, "Wannan wasa ne, daga ganinka baka yi kama da masu kisa ba, baka ɗaya daga cikin mugayen mutane." Murmushi ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sunana Aufan, kuma abin da na gaya miki gaskiya ne. Don haka sai ki gaya min dalilin da yasa kike kallo na bayan na san na baki haƙuri jiya." Ƙara kallonsa ta yi cikin ido ta ce, "Abin da yasa nake kallon ka, kawai so nake ka aure ni, don tun ganin da na maka jiya soyayya ka ta shige ni da zafi. Ban iya ƙarya ba, sannan ba zan fara daga kanka ba. Wallahi son ka da ƙaunarka ya yi min mugun kamu. Ina son ka kuma ina son ka aure ni." Zuba mata ido Aufan yayi na ɗan wani lokaci kaɗan, can yayi murmushi da tashi ya ce, "Daga ganinki zaki gaskiya, babu shakka baki da ɓoye abu. Idan har kika san ko ni waye, ba za ki ƙara sona ba." Hawaye ne ya zubo mata, ita ma ta tashi ta kalle shi sosai. "Wallahi ban iya ƙarya ba, son ka nake da gaske, kuma duk abin da zan sani a kanka ba zai taɓa ruguza ƙaunar da nake maka ba. Allah shi ya jarabce ni da ƙaunarka, don Allah ka so ni ko kaɗan ne, ka aure ni ko za ka azabtar da ni. Sunana Hairana, zan tafi gida. Idan har na ga ka ƙi zuwa inda nake, ka sani son ka da ƙaunarka ne za su kashe ni. Ina son ka da yawa don zuciyata ta tabbatar min." Tana gama gaya masa hakan ta yi tafiyarta, sai ya bi ta da kallo kawai. A rayuwarsa ba abin da yake so kamar gaskiya. Baya son nuku-nuku a lamarinsa, sannan baya son ƙarya. Idan za ka yi mai ƙarya a rayuwa, nan take yake jin tsanarka. Wannan dalilin yasa ya ji ta burge shi karo na farko a rayuwarsa da ya fara zama ya yi hira da mace akan rayuwa. Sunansa Aufan, kamar yadda ya gaya wa Hairana. Shi ba ma guje ne, wato ainihin Bahaushe. Lokacin da Musulunci ya zo Najeriya, kakannin kakanninsa ba su karɓe shi ba, haka suka ci gaba da bauta ma gunki, suna musu imani da shi ubangijinsu ne. Wannan ya sa mahaifiyarsa yarda da hakan, sai ta samu miji wanda shi ma bai yarda da Musulunci ba, shi ma ɗan danginsu ne. Tun kan su haifi Aufan, iyayen mahaifiyar Aufan suka rasu. Dama shi mahaifinsa nasa iyayen sun daɗe da rasuwa. Hausawa ne tsantsa, don ba abin da za ka gaya musu akan Hausa. Dama su ne suka musulunta a yanzu. Haka suka ci gaba da rayuwarsu, ba su karɓi Musulunci ba har suka haifi Aufan. Tun tashin Aufan yake son ya ga mace tana saka hijabi. Haka kawai ya ji a ransa yana son Musulunci, amma bai taɓa kawowa a ransa zai zama musulmi ba. Aufan ɗan gata ne gaba da bayansa, kasancewar iyayensa shi kaɗai suka haifa. Suna da kuɗi kuma suna son shi matuƙa kamar yadda shi ma yake ƙaunar su. Sun ba shi kulawa sosai, musamman ilimin boko. Sam mata ba sa gaban Aufan. Bai taɓa tsayawa da mace sun yi hirar minti 3 ba a rayuwarsa. Shi kamar an halicce shi da ƙin mata ne. Idan har ya fahimci kamar kina son shi, ɗaure fuska yake yanda ba za ki tunkare shi da maganar so ba. Ranar da zai fara aiki a matsayinsa na cikakken soja, a wannan ranar ya rasa iyayensa sakamakon hatsarin mota da suka yi akan hanyarsu ta zuwa Jigawa gun wani kawunsu wanda ya rage wa iyayen nasa. Wannan mutuwa ta hargitsa Aufan matuƙa, don a duniya ba abin da yake so kamar iyayensa. Sai da ya shafe shekara ɗaya yana jinyar zuciyarsa, yakan je wajen gunkin da iyayen nasa suka gina musu, wai irin ubangijinsu, ba sai sun je wajen ainihin ba. Me yasa ya kashe masa iyayensa?
Haka zai ta tambayarsa, amma wannan gunki ba zai ce mishi ƙala ba. A haka wata rana zuciya ta ibi Aufan, ya yi rugu-rugu da gunkin, ya ce, "Tun da ka kashe iyayena, nima na yi rugu-rugu da kai." Tun daga wannan rana Aufan ya san lalle wannan bautar gunki da iyayensa suke yi ba Ubangiji gaskiya ba ne. Aufan ba shi da wani dangi, ɗan kawun nasa da ya rage shi ma haka ya mutu bayan ya yi gaba da dukiyar da iyayen Aufan suke da shi. Ƙiri-ƙiri ya nuna Aufan wai shi ya ba iyayen nasa aro. Aufan na jin sa don dama ya san son kuɗi irin na kawun nasa. Sam bai ce masa ƙala ba, haka ya bar shi ya tafi da dukiyar. Aufan bai damu ba don har a lokacin yana cikin jin zafin rabuwarsa da iyayensa. Bayan wata 2 ya ji kawun nasa ya mutu, wai 'yan fashi ne suka shiga gidansa suka kwashe komai na dukiyarsa sannan suka kashe shi, a cewar matarsa. Ko kaɗan Aufan bai damu ba tunda ya rasa iyayensa, kowa ma ya rasa ba zai ji komai ba. A lokacin shekarun Aufan 28, har a lokacin baya aikin komai sai tunanin iyayensa. Ya ƙi zuwa aikinsa sam. Haka ya cinye kuɗaɗen da suke hannunsa, ya sai da gidansu, ya siyi wani ƙarami, nan ma ya kashe sauran kuɗin da ya yi saura. Duk wasu kadarori da ya san iyayensa da su sai da ya cinye su. Dama yana da wani aboki Aziz wanda ba shi da aikin yi sai dai kullum ka gan shi da kuɗi. Yana tare da Aufan. Da ya ga yanzu Aufan ɗin ba shi da komai sai ya fara ba shi kuɗaɗe. Aufan bai ƙi karɓa ba, a haka a haka har dai rannan ya tambayi abokin nasa Aziz ɗin a ina yake samun kuɗi bayan baya aikin komai. Sanin halin Aufan da son gaskiya ya sa Aziz ya gaya masa shi fa ba wani aiki yake yi ba, fashi da makami yake yi. Shiru Aufan ya yi. Bayan kwana 2 Aufan ya ce ya kai shi gun ogansu. Aiko Aziz ya kai shi gun ogan. A nan Aziz ɗin ya ji mai Aufan yake cewa, wai yana son su sa shi a cikin ƙungiyarsu ta fashi da makami. Ogansu Aziz ya ce mai zai iya? Ya ce fiye da tunaninsa, tunda ya rasa iyayensa ba zai tsaya aikata wani abu kyakkyawa a rayuwarsa ba. Lokaci kankani Aufan ya zama cikakken tantiri a harkar fashi da makami, ba ƙaramin ji da shi ogan nasu yake ba. Ya sai da ƙaramin gidan da ya siya, ya sai babba a nan cikin garin Abuja, jerin unguwannin manya. Aƙalla ya kashe rai sama da 80 a rayuwarsa ta fashi da makami. Wannan shine labarin Aufan. Wani a layin su Hairana ana kiransa da Awwal, yana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar su Aufan. Lokaci ɗaya ya fito ya ce da ogansu Aufan ɗin shi dai ya bar fashi da makami, yana faɗin hakan ya bar ƙungiyar tasu. Shine ogan nasu ya sa Aufan ya bi shi duk garin da zai je, ya je ya kashe shi. Dama Aufan ya san a Kano yake, wannan dalilin ya sa ya zo garin Kano kuma ya san unguwar da yake. Sai aka yi sa'a ya gane gidansa a layin su Hairana yake. Zuwansa layin na farko shine jiya, idan mai sauraro bai manta ba, shine dalilin da ya sa har suka ci karo shi da Hairana. Yanzu haka yau yake son kashe Awwal, a yau ɗin kuma yake so ya bar garin Kano. Wannan shine dalilin ganin Aufan da mai sauraro yake yi a layin su Hairana. Akan idon Aufan Hairana ta shiga gidansu, ya ja numfashi. Gaskiya yarinyar ta burge shi matuƙa. Yana son mutane masu gaskiya. Komawa motarsa da ya saka wani fuska akan fuskarsa don ɓoye kama. Sannan ya fito daga motar kai tsaye gidan da ya fahimci nan ne gidan Awwal ɗin, nan ya nufa. Ya samu mai gadin gidan yana jin rediyo, ya ce mai, "Don Allah ka min magana da mai gidan nan." Mai gadin ya ce mai, "To jira ina zuwa." Cikin lokaci kankani ko Awwal ya fito, yana ganin Aufan ya gane shi, hankalinsa ko ba ƙaramin tashi yayi ba. Nan dai jiki a sanyaye ya ba Aufan hannu da cewa, "Ya aka yi ka gane inda nake?" Aufan ya murmushi ya ce, "Kai ka san duk inda ka je, in dai hannu ne zan nemo ka to sai na samo ka a duk inda kake." Da murmushin yaƙi Awwal ya ce, "To mu shiga." Haka Aufan ya sa shi gaba har suka shiga cikin falon gidan. Ya zaro bindigar sai ya ce, "Ba ni da lokacin ɓata lokaci. Oga ne ya turo ni na kashe ka Awwal." Murmushi Awwal ya ce, "Na san idan na tsaya baka haƙuri ɓata ma kaina lokaci zan yi, amma ka sani yanda zaka kashe ni haka kai ma zai turo a kashe ka wata ran. Musamman idan ka gane wannan rayuwar da muke ba rayuwa ba ce, kuma ka zo a daidai lokacin da kake son ka yi aure ka fara tara iyali." Aufan ya yi murmushi ya ce, "Waye ce maka zan yi aure? Sannan waye gaya maka zan so tara iyali? A'a, soyayya ita ce take sawa mutum ya fara tunanin aure. Ka gani dama ni mata ba sa gabana, bare ne tunanin auren su har na kai ga tara iyali. Dan ina son na cika aiki na." Awwal ya ƙara yin murmushi dan ya san Aufan baya koma baya bai cika aikinsa ba.
Don haka kallon sama yayi da cewa, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mutane da dama musulmai wanda Aufan yake kashewa suna faɗin wannan kalmar, kuma yana jin wani iri. A haka dai yake cika aikinsa ya bar wajen. Yanzu sai ta bindigar sai akan Awwal ɗin, ya sakar masa harsashi ɗaya, babu jin komai a ransa. Nan ko take Awwal ya zube ƙasa matacce. Aufan ya fice daga falon yana ma mai gadin sallama, yanda yake ta jin gidan rediyon Dala yana jin nishaɗi. Aufan ya koma motarsa da cire wannan fuskar, ya zuba wa ƙofar gidan su Hairana ido na minti 1, sannan ya kunna motarsa ya bar layin. Haka kawai Hairana ta ji tana jin sanyi a ranta, kasancewar ta faɗa masa abin da yake damunta. Gashi ta san sunansa, sai murmushi take ita ɗaya. Ita dai a nata tunanin zai zo gare ta, don zuciyarta bata tsaya yi mata waswasi ba. Mama ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Na ga kina ta farin ciki Hairana, me yake miki daɗi ne yau?" Murmushi Hairana ta yi ta ce, "Gaskiya ne mama, ina cikin farin ciki. Wani abu ne ya dame ni jiya, amma yau na ɗan ji sauƙinsa kaɗan haka." Mama ta gyara zama kan tabarmata ta ce, "Gaya min, wani abu ne haka?" Cikin dariya Hairana ta ce, "Wani abu ne zan kuma gaya miki, amma ba yanzu ba. Don Allah mama na karki takura min kan dole sai na gaya miki." Shiru mama ta yi mata. Suna zaune a hakan sai ga Nuwaira ta dawo bakinta ɗauke da sallama. Lokacin ko 3 ne na rana. Hairana ta ce da ita, "Sannu da dawowa anti." Da murmushi akan fuskar Nuwaira bayan ta zauna ta ce, "Yauwa sannu." Mama ta tashi ta kawo mata abinci sannan ta yi kicin. Ganin hakan Hairana ta matsa kusa da Nuwaira ta kwashe komai da ya shiga tsakaninta da Aufan ta gaya mata. Nuwaira ta yi shiru tana addu'a zuciyarta, Allah ya raba 'yar uwar tata da masifar su. Da yamma kamar ƙarfe 5 layin nasu ya ɗauka kan an shiga gidan Auwal an kashe shi. Hairana na jin haka ta ji gabanta ya faɗi. Shiru ta yi tana tuna abin da Aufan ya gaya mata. Hankalinta ya tashi matuƙa har sanda Nuwaira ta gane tana cikin wani hali. Ta ce da ita, "Ki sauƙaƙa ma kanki Hairana. Kada ki bari son shi da ƙaunar shi ya sa ki rasa nutsuwarki. Idan za ka so abu, ka so shi kaɗan don kare kanka daga faɗawa mummunar ƙaddara. Haka idan za ka ƙi abu, ana son ka ƙi shi kaɗan don wata rana mai yiwuwa ya iya zame maka kyakkyawar ƙaddararka. Na san kin san da hakan, don Allah na roƙe ki, ki daure ki ɗan rage son shi ko kaɗan ne, kin ji?" "To anti," in ji Hairana, "zan rage. Amma dalilin tashin hankali na a yanzu shine na tuna hirar da muka yi da shi inda yake ce min kisa ya zo yi layinmu. Jin mutuwar Auwal ya sa na faɗa tunanin ko abin da ya gaya min da gaske daga zuciyarsa yake ba daga fatar bakinsa ba ne kamar yadda na yi zato." Gaban Nuwaira ya faɗi saboda tuno gaya mata da Hairana ta yi. Cikin murmushi ta ce, "Ya kamata ki bi masoyinki da kyakkyawan zato don kaucewa sharrin sheɗan la'ananne. Yana so ya yi amfani da wannan hirar taku ne don ya jefa miki waswasi a zuciyarki ya hana ki samun nutsuwa. Don haka kada ki yarda da wannan huɗubar tashi." Jin hakan da Hairana ta yi sai ya sa ta jin sanyi a ranta tare da kau da duk wani mugun tunani akan masoyin nata. Sannan ta sa a ranta wasa yake mata kamar yadda ta ɗauki zancen nasa a tun farko. Wannan ya sa ta samu nutsuwa sosai. Har kwana 3 Hairana bata ga Aufan ya zo gare ta ba. Ga ciwon son shi ya fara damunta da gaske. Abu kamar wasa in ji Hausawa, wasu suka ce ƙaramar magana ta zama babba. Ciwo ne ya fara kama Hairana a hankali a hankali, abin a jininsu yake, ba su iya so ba, idan za su so abu son shi suke da gaske. Hakan ya sa Hairana ta saka Aufan cikin ranta sosai. Yau ranar Asabar ya kama kwananta 4 kenan rabanta da shi. Suna zaune a tsakar gida ita da mamanta karyawa take. Hairana ko tagumi ta zuba, ta yi mata a faɗin duniya kan ta gaya mata me yake damunta. Kasancewar canjin yanayin nata ya fito fili sosai, amma ta ƙi gaya mata. Yayin da Nuwaira take cikin falon su, yau bata bi babansu zuwa aiki ba, kasancewar bata jin daɗi. Lokacin ko ƙarfe 10 ne na safe. Wallahi ba wani abu da Hairana take so a yanzu face ganin Aufan da jin zazzaƙar muryarsa. Babu ɓata lokaci nan ta tsinci kanta da jin zafi a zuciyarta. Tafiya ta tafiya sai ta ji ta fara numfashi sama-sama. Abu kamar wasa sai kawai ganin ta mama ta yi ta jirkice alamar ta sume. Nan cikin tashin hankali mama ta yi kanta tana faɗin, "Ke Hairana, ke Hairana, me yake damun ki ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani ni Libabatu?" Nuwaira da ke kwance ta fito tana cewa, "Mama, Me ya faru? Ina zan sani Nuwaira, maza ɗibo ruwa mu yayyafa mata. Mama ta bata amsa da faɗin hakan. Aiko dan Nuwaira ta sheƙe a guje ta je ta ɗibo ruwan suka hau yayyafa mata. Sai dai sam Hairana ta haƙi farfaɗowa. Nan hankalinsu ya tashi. Mama ta ce da Nuwaira su kai ta asibiti kawai. Daidai nan yayansu Sabir ya shigo gidan don ɗaukar wasu takardunsa da ya manta. Fitarsu ɗazu da babansu nan shi ma hankalinsa tashe ya yi kan Hairana yana cewa, Mama lafiya? Me ya same ta haka? Cikin damuwa mama ta ce mai, ni ma ban sani ba Sabir, ni dai na ganta ta zabga tagumi, daga bisani kuma na ga ta jirkice. Taimaka mu kai ta asibiti don Allah. Mama, akwai abin da yake damun Hairana don ina lura da canjawarta a 'yan kwanakin nan. Sabir ya faɗi hakan cikin kulawa da ɗaukar Hairana don kai ta motarsa su yi asibitin. Gaban Nuwaira ne ya faɗi, ba ta son su san me yake damunta, don ita har ga Allah ba ta san ya shiga ranta ba, don a zuciyarta tana mata wasu wasun ƙila ba mutumin arziki ba ne. Haka dai suka yi asibitin zuciyoyinsu da damuwa. Aiko da suka je asibitin labarin bai canza ba, don likitan da ya duba ta ya ba da tabbacin damuwa ce ta yi mata yawa da kuma saka abu a rai. Babu mamaki za ta iya farfadowa an jima kamar ƙarfe 2. To mai sauraro, a nan ne za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba a littafin Ya Faru a Kaina wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ta wallafa. Ni ce Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a